Suka ce to wannan na nuna mana cewa lallai ana so ka amfani rayuwarka tun lokacin kana da ƙuruciya, kana da ƙarfi, ka amfani wannan ƙuruciyar naka da ƙarfin jikinka ta hanyar yin ayyuka na gari kafin lokacin da girma za ta kama ka, tsufa za ta zo maka, ya zama abubuwan da kake iya da yanzu ba za ka iya ba, abubuwan da da kake iya yi yanzu ba za ka iya ba. Za ga mutum yanzu da kullum tun daga sallah asuba har isha'i a masallaci ake yi tare da shi, yanzu yana nan da rai ba mutuwa ba, amma baya iya zuwa masallacin saboda mai girma ta kama shi, ko ya so zai je ba zai iya tafiya ba. Ina fatan fahimta. Da za ka iya buɗe ƙur'ani ka karanta kamar izu 5, izu 6, izu 8 a lokaci ɗaya, kuma da karatu mai kyau ba tsambare ba. To amma yanzu watakila girma ta kama ka ko ɗawainiyar duniya ya rufe ka, da ƙyar ka karanta izu 2 a kullum. To lokacin da kake da wancan daman sai ka amfani daman kafin ranar lokacin da daman zai zama babu. To Allah na gaya mana idan ka ga mutum na tafiya ina dogara sanda ya ma kifa haka, to an yi lokacin da yake tsaye sambal kamanka, to karkare na shi, karka wulaƙanta shi, domin kai ma sannan a hankali in har Allah ya barka da rayuwa, to tabbas yadda kake ji kaman ka naushi gini, ko yadda kake ji kaman zaka iya karo da zaki, yadda kake ji kaman zaka iya ainihin riƙe mota tirela da kaya, zaka iya cakume gindan ta ja ta ja ba ta tafi ba. To a baka lokaci, yau da gobe ya wuce wasa ko? Allah ya ce a gaya maka wa man nu'ammirhu nunakisu fil khalq afala yaqilun. Akwai waɗansu ayoyi waɗanda Allah ta'ala yi ƙoƙarin mana bayanin yadda mutum kan dawo ya zama tunanin sanada ya ragu, ƙarfin sanada ya ragu, ko ya koma can baya-baya. Allah ramma a cikin suratul Rum aya ta 54 Allah ce Allahu
alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadir.
A suratul Nahl Allah ce wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum.
Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum.
Na'am.
Wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri likay la ya'lama min ba'di ilmi shay'a. Inna Allaha alimun qadir.
Haka a cikin
Mu'min.
Na'am.
Mu'min.
Ba mu'min ba, al-anbiya. Haka a cikin suratu, okay, ya sake cewa ya ayyuhan nasu in kuntum
Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqah thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhalaqatin wa ghayri mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum minkum man yutawaffa min qabl wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr likay la ya'lama min ba'di ilmi shay'a wa tara al-arda hamida fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij.
Na'am. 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 Wa Allah saka da alheri. Waɗannan ayoyi Allah ta'ala na daɗa tabbatar mana cewa ɗan adam Allah ya halitta shi ne zango bayan zango.
Ayan da Allah ya fara karantawa ta cikin suratul Rum, Allah ya ce Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Allah madaukakin sarki shine wanda ya halitta ku, ku mutane, daga rauni kuka fara. Ma'ana san da ka fito duniya, ai ka fito ne kana jariri wanda ke buƙatan agaji da taimako da tallafin jama'a, ba ka iya ma kanka komai a wannan lokacin. Wasu ka ce a ba san da ka fito duniya Allah ke nufi a nan ba, da'afin din tun kana digon maniyi. Domin digon maniyi wani abu ne kazanta wanda lokacin da aka samu saduwa tsakanin miji da matarsa ko tsakanin ɗa namiji da ya mace, Allah ta'ala ya yi nufin ya halitta mutum sanadiyan wannan saduwan, wannan digon maniyin na ɗa namiji ake ƙoƙarin a haɗa shi da ruwan ya mace, tare da cewa bincike ya nuna cewa digon maniyin da ɗan adam ke zurarawa yana da yawan gaske in an ƙirga shi. In an ƙirga bisa bincike ya nuna ƙwayoyin ainihin maniyyin na da yawa, miliyoyi ne, amma ƙwaya ɗaya kaɗai Allah ke ɗauka yi ƙoƙarin haɗawa da ruwan ya mace, sauran kuma sun zama waste. Na fata fahimta. To wannan ya ce wani abu ne mai raunin gaske wanda da ruwa ma mai yawa ya zo haka ya kore shi zai tafi. To saboda haka Allah ta'ala ya halitta ku ne kun faro daga ainihin rauni, sannan daga wannan raunin ja'ala min ba'd dha'fin quwwa, sai zo sanya ka zama mai ƙarfi, wato ka taso daga yaranta ka shiga samartaka, lokacin da kake jin zaka iya ɗaukan masallacin nan akai, lokacin da kake jin zaka iya riƙe tirela da kaya ta ja ta ja ba ta tafi ba. Allah ta'ala sai ce to daga wannan lokacin kuma thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fa wa shaykha. Allah ta'ala wa Shayba sai ya zo ya sa maka bayan wannan ƙarfin da kake ji kaman zaka ɗauki garin nan, kaman zaka riƙe tirela da kaya ta kasa tafiya, Allah sai ce kuma daga baya in shekaru ya sake ja sai ya kawo farfara, ya kawo maka rauni, ya kawo kuma ainihin manyantaka, sai ka zama yanzu wancan ƙarfin babu, sai a hankali kuma ko wataƙila inda kana iya tashi ka yi sallah tun daga ƙarfe 1 na dare ka kai ƙarfe 3, ƙarfe 4 kana sallah. Tsayuwan kake yi da yawa, ba yawan raka'o'i ake nufi kamar yadda muka sha faɗa muku. Ka tsaya sosai ne, in baka hardace Qur'ani ba ka buɗe kai ta karantawa, kai kamar suratul Baqara da Ali Imran gaba ɗaya a tsaye raka'a ɗaya. In ka taso kai ka ainihin Nisa'i da Ma'ida kai gaba ɗaya a raka'a ta biyu. Wannan sai sa ka daɗe kana sallah ka gaba ka wuce raka'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tabbata yana yi ba a dare. To bayan wannan ƙarfin sai Allah ya kawo maka rauni. Wannan raunin Allah ta'ala sai ce na'am, sai ce ya khluqu ma yasha, ai shi yake halitta abin da ya ga dama. Allah ta'ala sai ce kuma shine masani, shine kuma mai iko. A wancan aya ta suratul Nahl Allah ta'ala ce wallahu khalaqakum summa yatawaffakum. Allah ta'ala shine ya halitta ku sannan kuma shine zai ɗibi rayuwarku. Haka ne ko?
Na'am.
Shi ya halitta ku kuma shi zai kashe ku. Wannan kanun bayani kenan wannan. Sai ce amma bayan ya halitta ku nan kafin mutuwan, wa minkum wala khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhil umri. Cikin ku ana samun wanda kafin mutuwa Allah ta'ala zai bashi tsawon rai, tsawon ran nashi ya daɗe a duniya har ya zama yuraddu ila ardhil umri, a mai da shi zuwa ga ainihin shekaru waɗanda suke cike da matsaloli, shekaru na girma, shekaru na manyantaka, shekarun da ainihin zai zama baya iya gane abubuwa da daman gaske, abubuwa da dama yana mantawa da shi. Yasa Allah ce likaila ya alama ba'da ilmin shay'a. Abubuwan da ya san su da wannan shekarun za su jawo masa ko sai su zama sanadiyan ya kasa gane abubuwan da da ya san su. Da yana da yarantansa, akwai abubuwa da yawa da ya sani a iliminsa, akwai abubuwa da yawa da yake fahimta. Lissafi ba sai ya ɗauki calculator ba, nan da nan zai buga kaza da kaza, in an ce so kaza zai ba da kaza, kaza da kaza, lissafi kaza, in an rage kaza zai dawo kaza, ko ba ka ba ne ba? Zai baka a bayanin abubuwa da yawa, wani da wani an haife shi ne lokaci kaza, da shi da wani tare aka musu kaciya, ya riƙe sosai a kwakwalwansa. Amma shekaru in ta ja Sai ga duka waɗancan abubuwan yanzu ya manta. Za ka iya magana da shi ma ka zo ka ce ba mun yi kaza ba, ce to mun yi haka ko, to ya manta, sun tafi. Me shekaru ba ƙarya ba ne ba. Na fatan fahimta. Allah ta'ala dai ya sake cewa inna Allah alimun qadir. Har yanzu ya sake cewa alimun qadir. Allah shine masani, shine mai hukunta duk abin da ya ga dama. Ayan nan mai tsayi da Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th, sai Allah ce ya ku mutane, idan kuna da shakka, idan kuna da kokonto game da tashin alkiyama, kuna ganin Allah ba zai tayar da ku ba bayan ya kashe ku, bayan kun mutu ba za ku sake tashi ba, Allah ta'ala sai ce fa inna khalaqnakum min turabin. To ga tsarin yadda kuka zo duniya. Yace ai mun halitta ku ne karon fari daga turbaya. Sai malamai suka ce abin da ake nufi da Allah ya halitta mu karon fari daga turbaya, ya halitta babanmu gaba ɗaya Adamu daga me? Daga ƙasa. Ya cakuɗa, ya ɗiba jan ƙasa da farin ƙasa da ƙasa mai ƙarfi da mai tauri da waye da waye, ya cakuɗa duka sai ya halitta Adamu. Aka ce da ƙasa kala kala iri iri Allah ya halitta Adamu, ba da ƙasa jan ƙasa kawai ko baƙin ƙasa kawai ko farar ƙasa kawai, a'a, cakuɗaɗɗen ƙasa ne, yaki zo wannan zo wannan zo aka cakuɗa. Sannan wani ɓangare da ƙasa mai tauri da mai ƙarfi da mai laushi da mai santsi ko da mai yashi yashi duka aka haka da shi yasa ƴaƴan shi muka zama wani mai ƙarfi, wani kuma mai takalibis laƙwami, wani mai taurin zuciya, wani mai sauƙin zuciya, wani mafaɗaci, wani mahaƙurci, wani mai kyauta, wani mai rowa, ko ba gaba ne ba? Sakamakon mai irin ƙasan da Allah ya tara ya cakuɗa ya halitta babanmu Adamu gaba ɗaya. To sai Allah ya ce mun halitta ku ne a karan fari, babanku gaba ɗaya mun halitta shi ne daga ƙasa. Thumma min nutfa, sannan ku kuma zuriyansa sai muka sanya sinadarin halittan ku ya zama yana farawa ne daga ɗigon maniyi ke zubawa a ainihin matuncin ya mace sakamakon saduwa. To idan Allah ya yi nufin ya halitta bil adama, ya halitta mutum da wannan maniyin da aka samu saduwa tsakanin namiji da mace, sai Allah ta'ala ya tanada wani mala'ika kai kallon abin da zai faru. To daga wannan nutfa din, wannan digon maniyin, kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, zai zauna a digon maniyin nan har kwana 40. Kwana 40 na cika na wucewa, sai Allah ya jirkice shi daga digon maniyyi, sai ya koma ya zama, sai ce min alaqa, thumma min alaqa. Daga digon maniyyin nan sai ya koma ya zama ainihin gudan jini, gudan jini suka curarren jini haka, jajir kuma daskararre. Daga wannan gudan jinin yayi kwana 40, ji manzon Allah. Anan Allah ya faɗa ne daga kaza sai kaza sai kaza. Manzon Allah ne yayi fashin bakin kwana nawa yake kafin ya canza. Ina fatan fahimta. Daga nan wurin, daga wannan ainihin gudan jini din, thumma min mudgha, Allah ta'ala ce sai mu zo mu ainihin jirkice wannan halittan gudan jinin ya koma tsokan nama, gwargwadon naman da za ka yi ɗaukowa ka ainihin mai jefa a baki ka tauna, dunkulallen nama, tsoka zalla, ba kashi, ba yaɗi, ba wajiya, sannan kuma babu kitse, dunkulallen tsokan nama, haka ka zama da. To Allah ta'ala a nan wurin daidai nan sai ce mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. To wannan tsokan naman daga nan ne, ko da a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya bayani inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, ana kawo maganan ka riga ka zama tsokan nama, ka yi kwana 40, sai ce to sai a turo mala'ika, sai busa ma wannan tsokan naman rai, sai ga tsokan naman ya fara motsi, ya fara rangaji ko. To daga tsokan naman ya zama mai rai kenan, sai a ja kai, a ja kafa, a ja hannu. Daga nan za a ainihin suranta ka. Za a ga gwanayen ainihin drawing a allo. Idan ka ce maka drawing saniya, zai fara maka wani cycle haka, ya zo ja wani abu a jiki, ya yi wannan, ya yi wannan. Kwanaki na gana nuna su a talabijin, sai ga mutum ya fara ya yi wani cycle, kai ka ɗauka me zai yi kuma, da ya haka, ya haka, ya haka, kafin ya gama sai ga saniya ta tashi ras, kuma kai ka ce ke saniya zo kwanta mu yanka ki mu ci nama. To ashe zane ne kawai a allo. To na'am, to daga wannan lokacin sai a nan wurin sai Allah ce daga ya ce thumma min mudgha, sai ce mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. To wanda Allah ke nufin ya zama mutum, a haife shi da rai ya fito a matsayin janin, wato ɗan tayi jariri, to sai ya zama mukhallaqa, wato tsokan naman da za a halitta shi ya zama mutum. Sai a zo a ja kai, Busa masa rai, a ja kai, a ja kafa, a ja hannu, a yi wannan. Wa ghairi mukhallaqa, wanda kuma Allah bai ga daman ya zama mutum ba, in ya ga dama daga nan wurin sai ta baras da shi, sai a sa cikin ya kama ciwo, eh waye eh waye, can sai ka ji ta yi bari. Na fatan fahimta. To Allah ta'ala ce ko haka fa halittan ku ya taso duka ya fara da me? In kuntum fi raibin min al-ba'th, ko in kuna shakka akwai tashin kiyama, da Allah ce ya sake dawo da ku, sai ya gaya maka waye kai. Wataƙila kai kaga ka ne kawai haka, to amma waye kai? Allah ya fi ka sanin waye kai. Allah ce muna mu linubayyana lakum, wato saboda mu muku bayani yadda al'amuran mu suke daki daki. Allah sai ce wa nukirru fil arhami ma nasha, muna tabbatar da abin da muka ga dama a cikin mahaifan ya mace, wanda ba mu so ya tabbata a wajen ba kuma mu sa ta fitsarar da shi, ta haifo shi haka, sai a ce ta yi bari. Amma wanda muke so mu tabbatar da shi a cikin mahaifa sai mu bar shi a wajen ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali, wani lokaci sananne a wurinmu, shine lokacin haihuwanta. Wata rana kawai sai a ce tana naƙuda, sannan sai a ce ta fitar da me, ta haifi da, shine thumma nukhrijukum tifla. Zuwa wannan lokaci sananne a wajenmu, sai kawai wata rana sai a ji tana naƙuda, sai a garzaya da ita asibiti, likitoci su kula da ita, can sai a ce ta fito da yaro ɓumɓuke ke, thumma nukhrijukum tifla. Allah ta'ala ce duka shi ke wannan. To bayan ka fito sai Allah ce summa litablughu ashuddakum, sannan sai mu barka ka rayu na zangon rayuwanka, ka cika shekara ɗaya har ka gana saya maka shafi a gidan jarida ko yanzu a Facebook, sai a ce wane is wani ya ɗan shi wane wane yau shekaransa ɗaya, ya cika shekara 2. Ba ina ce maka haka shari'a ta ce ka yi ba, amma ina gaya maka abin da mutane ke yi yanzu nan. Ya kai shekara 2, ya kai shekara 3, ina shekara 2, 2 da rabi, 2, a ce an kai shi play class, an kai shi kindergarten, an kai shi wane ne wane ne, can a ce ya shiga nursery, can a ce ya shiga primary, can a ce daga aji 5 ma an ce ya yi common entrance, can a ce ya je secondary, can a ce ya fara rubuta waye tun ina aji 5, can a ce ya gama secondary, ya je jami'a, ya je polytechnic, ya je waye, ya je waye. Allah ta'ala ce summa litablugu ashuddakum, sai mu ƙyale ku ku isa kaiwa girma na shekarunku, ka isa ƙarfi. Sai Allah ta'ala ce amma fa wa minkum, cikin ku ana samun waɗanda a wannan lokacin man yutawaffa, ana samun waɗanda suke mutuwa kafin su kai wannan zango. Wani an haife shi ya yi cara, ya yi ihu, kafin ungonzo ta zo wanke shi ya mutu. Ko ba gaba ne ba? Wani an wanke shi kafin a fito da shi ya mutu. Wani ya zo kwana 1 2 ya mutu. Wani ya kai kwana 5 ya mutu. Wani sai ranar suna kwana 7 sai a ce ai ya mutu jiya da daddare. Ina fata fahimta. Wani ya kai shekara 1, wani shekara 2, wani shekara 3, wani shekara 7, wani 10. Ba dai zai kai me, waɗansu ba za su kai munzulin balaga ba, waɗansu za su kai munzulin balaga su yi ƙarfi su yi waye. Amma sai Allah ce minkum man yutawaffa, cikin ku akwai wanda kafin a kai wannan zangon fa ya riga ya mutu tuntuni. Wa minkum man yuraddu ila ardhil umri, to cikin ku kuma bayan ya kai munzulin balaga to za a bar shi a ɗiba mishi shekaru da yawa, ya kai 70, ya kai 75, ya kai 80, ya kai 85, 100, 100 da wani abu, ya kai arzalil umri ko ya kai shekaru waɗanda sai a hankali. Na fatan fahimta. To Allah ta'ala ya ce a wannan lokacin sai ya zama baya iya sanin abin da ya sani da, ma'ana an rage shi ta fuskan halitta ta ƙwaƙwalwa, an rage mishi tunani, an rage mishi basira, an rage mishi kaifin basiran shi nan da yanzu ya ragu, tunanin shi nan, kaifin tunanin shi nan yanzu ya ragu, ƙarfin sa na tuwo yanzu ya ragu, yadda yake sarrafa kafafunsa da gangan jikinsa daga nan wurin zai iya tashi daga nan ya je har Suleja a ƙasa a da, ya je yau a ƙasa ya sake dawo yau. Wataƙila ya fita tun da sallah bai ana sallan asuba ya kama hanya, kafin sallan isha'i ya dawo. Ko ba ana yi da ba? Mutan da daga ainihin me na kira maka ranar nan, Gashuwa zuwa Ondo a can yankin yammacin Najeriya, ba da kafa suka yi ta tafiya ba, kuma ba su damu ba, ba komai sai ƙarfi. Ga mutum ya kai shekara 70 amma yana da gona a bayan gida, zai ɗauki yar fatanyansa ya shiga ya ɗan abin nan. Amma yau ɗan shekara 35, 40, daga nan zuwa Ado.
Yana ganin ka sara mishi aiki nan kusa ba ado da nan ba duka ɗaya bane. Ko da zai bi ta hannun hanya ne, balla can wancan titin da za a abin ya zama aiki. Daga nan zuwa ka ce je Mararraba a ƙasa, ko ka ce jin yanya a ƙasa, ka sara mishi aiki. Saboda me? Ya sha Maggi Star, ko ba ga wani ya sha Maggi Star, ya ci Indomie, ya ci, ya ci, ya ci duk kayan gwangwamin da ya yi ta ci, sun ta naka, sun ta me, sun ta ainihin karya mishi garkon jiki ko lalata mishi garkon jiki. To ko bai ci waɗannan ba, Allah ta'ala ce wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi. Allah ta'ala ya nuna mana cewa lallai ka shiga taitayinka, lallai ka gane cewa duniyan nan ba watan tabbata bane. Nan gaba in har Allah ya baka tsawon rai, ya baka shekaru da yawa, abin da kake iyawa da za ka zo ba za ka iya ba. Don haka ribaci samartakanka. Shi yasa yana da cikin abin da manzon Allah ya shawartar da mu cewa ka ribaci waɗansu abubuwa guda biyar kafin zuwan abubuwa guda biyar. Na daga ciki ka ribaci samartakanka, kuzarinka, ƙarfinka, yarantanka. To ka ribaci wannan lokacin, ka yi amfani da wannan lokacin ka je makaranta ka yi karatu da yawa, ka yi amfani da lokacin nan ka je ka yi haddan Alƙur'ani, ka yi amfani da lokacin nan ka gano yaya za ka yi ka zama hamshakin injiniya, ya za ka yi ka zama ainihin ƙwararren lauya, ya za ka yi ka zama, ya za ka yi ka zama, ya za ka yi ka zama, ya za ka yi ka zama. Sannan ka yi ƙoƙarin ganin girman Allah, ka yi amfani da samartakanka da kuzarinka da ƙarfin nan da kake da shi, ka yi ibada tuƙuru. Don za a zo a samu lokacin da ba za ka iya ba saboda girma ta kama ka. Allah ta'ala ce afala yaqilun, shin mutane ba za su hankalta ba, ba za su gane ba irin wannan bayanin, su yi marmar su amfani da lokacinsu? To Allah ka ba mu daman yin amfani sauran lokacin da ya rage. Allah ta'ala sai ce
وما علمناه الشعر وما ينبغي له.
Na'am.
إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Allah ta'ala ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ma allamnahu shi'r. Wannan alqur'ani da ya zo da shi yake wa'azi da shi, ya ce Allah ya bashi alqur'ani, Allah ya koya mishi alqur'ani, karatun da fahimtan da iya isar da saƙon. Allah ta'ala ya ce to ba mu koya wa Annabi Muhammad waƙa ba, kuma wa ma yanbaghi la, kuma waƙa bata dace da shi ba, shi ma bai dace ya zama mawaƙi ba. Saboda galibin mawaƙa, a kula da lafazin galibi, mafiya yawan mawaƙa za ka samu taɓaɓɓu ne, waɗanda ke goya musu baya 100% dare da rana za ka samu su ma taɓaɓɓu ne irinsu. Haka Allah ya ba mu labari. To kaga shi ko manzon Allah shine yafi kowa daraja da kima a duniya kakaf, ƙololuwan mutanen kirki annabawa, to shi kuma shine shugaban su ma baki ɗaya. To saboda kaga ashe bai dace ba a ce manzon Allah mawaƙi ne ko yana yin waƙa ko yana sana'ar waƙa. Abin da ya zo da shi ba waƙa ba ne ba. Allah ta'ala ya faɗi wannan ne sakamakon tuhuma da Larabawa suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa abin da ya zo da shi nan ba fa ainihin ba ƙur'ani ba ne. A wani zango suka ce da shi, kamar yadda jiga cikin suratul Anbiya suka ce bal qalu adghafu alha.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر.
Na'am.
فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
A suratul Safat aya ta 36 suka ce wa yaquluna
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Na'am.
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
A suratul Tur aya ta 30 suka ce am yaquluna
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Na'am.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
A nan ƙasa ƙasa kuma sai don Allah ya ba su amsa sai Allah ce
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Jamil, ayar da ke gaban mu nan Allah ce wa ma allamnahu shi'ra, mun ji wannan.
Allah ya ce ba mu koya wa manzon Allah waƙa ba, ma'ana alƙur'ani ba waƙa ba ne. Kun san ko a nan Najeriya wani malami ke ba da labari yake cewa wato bawan Allah Muhammad ibn Usman Al-Kafawi wani lokaci da ya zaman ƙasan kudancin Najeriya, Port Harcourt bizat, ya ce su akan sa karatun ƙur'ani da irin da asubahin nan. To wata rana sai aka samu tangarɗan na'ura, sai zama ba sa ba. To arna da ke kewaye da garewa suka ce, "Ah, that's your music, wannan music na kunnan ya yau ba ku sa mana shi ba." Daga sa ba music ba ne, wannan Qur'ani ne. Ina ba za fahimta. Yanzu wanda bai san Qur'ani ba, in ya ji alaran na rero sa, me zai ce? Ba zai ce ga wani jan na rera waƙoƙi ba. To amma su Larabawa ai sun san waƙa, kuma sun san wannan ba waƙa ba ne. Amma saboda cin mutunci da rashin albarka da ƙoƙarin tujara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce da shi bal qalu adghasu ahlam. Suka ce wannan fa abin da ke cikin Qur'anin nan yaye yayen maganganu ne kawai, wannan maganganu ne kawai, ko mafarki mafarki ne, ya kwanta bacci ne yayi mafarki, yazo yake faɗa mana kawai abin da ya gani a cikin mafarki. Suka ce a ba ma mafarki ba ne, huwa sha'ir, mawaki ne ko.
Iftara.
Okay, iftarahu, ma'ana shi ya kirkiro kayan shi ya zo yake gaya mana. Suka ce a'a, ko dai ba shi ya kirkiro, to mawaki ne, ma'ana kirkirarren waƙa ne ya zo yake rerawa. Suka ce falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, ko idan gaske ne shi annabi ne, shi manzo ne da gaske, to ya zo mana da wani gagara koyo mana aya, ko ya zo mana da wata alama, wani gagara koyo, wata mu'ujiza, kamar yadda aka aiko wa ainihin me, ko aka aiko manzannin farko, kamar Annabi Salihu ba ya zo da ba da suka dame shi suka ce a kawo masa taguwa, ba ya addu'a Allah ya fito da taguwa ba, naqa tu Salihu. Amma da ta zo sun zauna lafiya da ita. Su suka ce a fito musu da raƙumi, idan shi manzo ne na Allah, gaske ne shi annabi ne, ga wani fan dutse can, falalan dutsen can, kamar dutsen Zuma Rock da nake ta faɗa mana. Sai su ce to za mu je mu taru a gindin dutsen, ka roƙi ubangijin naka, muna gani dutsen ya tsage, mu ga ainihin raƙuma ta fito da ciki, tana fitowa ta yi naƙuda ta haifi yanta a wajen. To in mun ga haka za mu yadda da kai. Ya ce haka kuke so, haka kuka ce? Ya roƙi Allah, Allah ce ka ce su fito su zo su kewaye dutsen su ga abin da zai faru. Yana gama yana saukewa sai dutse ya fashe, sai raƙuma ya fito. Sai Allah ce to raƙuman nan tana akwai ƙa'ida.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
A can wani waje kuma aka ce wala tamasuha.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم قريب.
Su iya kiyayewa, can sai aka ce fa aqaru.
فعقروها وقال تمتعوا في داركم 3 أيام.
A dan kusa kusa sai ce fa damdama, sai aka gama da su gom.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Mutanen Salu da suka ce in kai manzo ne, in kai annabi ne, roƙi Allah a wannan dutsen ta doke dutsen ya tsage raƙuma da fito. Sai ce ku je ku kewaye, Allah ya ce in gaya muku, zo ku kalla abin da zai faru. Ya gama addu'a yana sauke hannu sai ga dutse ya tsage, sai ga raƙuma tana fitowa. Sai Allah ce to amma akwai doka, kun ga kogin garinku, to daga yau an raba shan ruwa, duk garin nan duk mai son ruwa yau ranar shan ku ne, to ku je ku ɗiba. In za ka yi amfani da ruwa gobe ka sha na yau, ka ɗibi na yau da na amfanin gobe, domin gobe ba shan ku ba ne, shan da ne. Malaman tafsiri suka ce idan suka je suka ɗiba yau, gobe in ta je ba za ta sha ba ne ta ba, za ta shanye ruwan kogin ne kaf. Kai ma ka san wannan raƙon ba raƙon zaman lafiya ba ne, za su jure ma wannan. Wanda ya manta bai ɗibi ruwa jiya fa, ko ya je gona ya daɗe kan ya dawo dare ya yi, ya zai gari ya waye goma babu ruwa. Ƙarshen da suka ce kai wannan raƙon ba ta ishe mu. A can Allah ce amma fa barin muku gargaɗi, wala tamassuha bisu, kar ku yadda ku kuskura ku ainihin taɓa raƙumin nan da bala'i, kar ku ce za ku soke ta ko za ku dake ta ko za ku harbe ta. Kuna ganin tana tafiya, ka yi hanyar ka ta yi hanyar ta, ba za ta taɓa ka ba, kai ma kar ka taɓa ta. In ka kuskura ka ɗauki dutse ka jefe ta, abin da zai biyo baya ka kuka da kanka, ballantana ka soke ta, abin da zai biyo baya kuka da kanku. Suka ce ka raƙumin nan ta hana mu sakat fa, ya kuma mu da garinmu, mu da ruwanmu. Kaji wai su da garinsu, su da ruwansu, ya kai zama ruwanku, ba kuka nemo ba.
Allah ta'ala ce fa aqaruha, suka bi daidai, suka samu wani lalataccen cikin su ko?
Na'am.
Uqubaha ko?
Idin ba'atha ashqaha.
Idan ba sa ashqaha, wanda me marashin albarkan cikin su, tababben cikin su, dan iskan cikin su.
Na'am.
Shi ya je laɓaɓa, ya ja kibiya, ya harbi raƙumin, ya kashe ta. Suna kashe ta, Allah ce ta ku saurara ku ga abin da zai biyo baya, ku saurara ku ga abin da zai baya. Allah ya dammara su. To shine waɗannan mutanen Makka suke cewa idan gaske ne shi manzon Allah, gaske ne Allah ya aiko shi, me zai sa ba zai zo mana da wani gagara koyo ba, da wata aya, da wata alama da za ta tabbatar? Annabi Musa ba ya zo da sanda ba, da ya saki sandan sai ta zama cijiya. In ya ɗaga hannun sai sa a ƙasan hammata ko sa a jiyo, sai hannun ya fito kamar farin takarda, fari sosai kamar farin abin nan, linnazirina, ga dukkan wanda yake iya kallo ke abin nan. To Annabi Isa da ya zo ba ya rayar da matattu ba? Ya je ya samu kabari ya ce wannan kabarin waye? Ce wani tsoho ne ya mutu yau shekara 50. Me ya sunan shi? A ce sunan shi Atiku misali. Ba ina nufin Wazirin Adamawa fa, ina fatan fahimta. Wazirin Adamawa yana nan da rai.
Atiku kawai.
Yawa, Atiku. Me ya sunan shi? A ce sunan shi Atiku. Ya ce to shikenan. Annabi Isa sai danna kabarin, ya ce kai kun bi iznillah, sai kabarin ya tsage, sai ya fito. Kuma gashi Atiku ne da aka gaishe har da dan abin nan nashi, ko ba ka ba ne ba? Zai ya fito ya ce ni ne malam Atiku da na mutu shekara kaza kaza da suka wuce nan. Shi ayya, to yaya can? Sai ya faɗi ya mutu ya koma. Ba ya dai yaran da mutunci ba. A samu gurgu tun da aka haife ke gurgun duka a ƙasa yake. Annabi sai ya kama kafan ya taɓa, ya shafa, ya shafa, ya addu'a, shikenan sai falle da gudu. Shi to kai ma ka zo mana da wani aya mana. To amma kaga kafin su faɗa ka sun ce mawaƙi ne, sun ce ya ƙirƙiro alƙur'ani ne. Ina fatan fahimta. A ayan suratu Safat, wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Yanzu ma bar Allat da Al-Uzza da Hubal da Manat, wannan sunayen gumakan Larabawa ne. Yanzu duk za mu ƙyale allolin nan namu, gumakan nan namu, ga su ma, amma abubuwa ba su je saiti ba. Ya za abubuwa za su je saiti? Ka kama gunki ka ce abubuwa za su je maka saiti bayan baka kama mai cin ba. Ma ƙyale gumakanmu, allolinmu kawai dan wani mawaƙi ya zo, mawaƙin ma mahaukaci. Subhanallahi. Kaga sun tuhumi manzon Allah da me? Da cewa shi mawaƙi ne. Abin da ya zo da shi sun ce waƙa ne. Sun tuhume shi mahaukaci ne. Kannan kuma sun tuhume abin nan ko? Am yaquluna sha'ir natarabbasu bihi, ay bal yaquluna sha'ir, ai cewa suke manzon Allah ai mawaƙi ne. Natarabbasu bihi raibal manun, madan mishi, mu saurara mishi irin saurara wanda ake yi ma me wanda zai mutu nan ba da jimawa ba. To shine Allah ta'ala ce wa ma huwa biqawli sha'ir. Wannan alqur'ani da kuke ji daga bakin manzon Allah, maganar ba na mawaki ba ne. Amma qalilan ma tu'minun, kadan ne ƙwarai kuke yin imani. Ma'ana waɗanda suka yi imani in an kwatanta da waɗanda ba su yi imani ba, masu imani yan kaɗan ne, marasa imanin su ne suka fi yawa. To a nan wurin sai Allah ta'ala ke gaya mana wa ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi la, ba mu koya wa Annabi Muhammad waƙa ba. Abin da ya zo da shin nan ba waƙa ba ne. Menene? Sai Allah ta'ala ya ce me?
In huwa illa dhikrun.
In huwa illa dhikrun. Abin da ya zo da shi ba komai ba ne face zikiri, wa'azi, kayan wa'azi ne annabi ya zo da shi. Wa qur'anun mubin, kuma qur'ani ne abin karantawa mai bayanin halal da haram dalla dalla. Rikici tsakanin miji da matarsa sai a je ƙur'ani sai ya bayani dalla dalla, ko ba ka ba ne ba? Mace tana jin tsoron mijinta bai na take-taken shi nan kamar yana so ya sake ta, watakila sun ɗan kwana biyu da shi, ya yi ƙara mata amarya, ita ma amaryan ta zo ta zama an ƙara mata wata amaryan, yanzu ya zo ya sake ƙara wata amaryan, ya rufe ƙofa har da windo da taga duka, tunda ya zuba huɗu a gida. Sai kuma ta ga take-taken shi, ita wancan ta farkon, sai ta ga abubuwan da yake mata fa anya ba yana so ya kore ta gidan nan ba ne. Ya ce to mai gida zauna mu tattauna. Shine ko a ina za ta samo wannan daman cewa a tattauna? Duka cikin Alkur'ani yayi bayani, saboda Alkur'ani littafi ne mai bayani dalla dalla. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan ko fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha.
Fala junaha alayhi an
Sai su zauna su yi sulhi.
Sai su zauna su tattauna, ce ka ga mai gida, ni dai ka ƙyale ni in ci gaba da zama a gidan na matsayina na mata mai miji, amma don ranar girki na wannan yar yarinya karaman da ka auro na ba ta kyautan girki na. Ko ba ka ba ne ba? Ranar girki na ba ka sai ka zo ɗaki na ba, ka je ɗakin ta na ba ta kyauta, ko na baka kyautan ranakun, don ranan ka je ɗakin da ka ga dama. Ina ba zan fahimta, don ranan ka je ɗakin da ka ga dama. Kuma ko a gidan manzo Allah an yi haka ko? Saudatu bintu Zam'a ai ta ba da kyautan girkin ta ga Nana Aisha. Ta ba da me? Kyautan girkin ta ga Nana Aisha. Allah ya sa mu dace da alheri. Saboda haka abin da manzo Allah ya zo da shi kayan wa'azi ne. Shi yasa ya ce ya bar mana waɗansu wa'azuzzuka guda biyu, da mai magana da ɗan kurma. Ya ce mai maganan nan shine alƙur'ani, saboda alƙur'ani ana wa'azi ne da shi, ba ana tsafi ne da shi ba. Ba a tsafi da alƙur'ani. Duk wanda zai zo ya rubuta maka fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara da fa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, ya ce to wannan ka je a naɗe maka shi da farin zare, wannan ka je a naɗe maka shi da jan zare ko baƙin zare, zuka ka zura su a ƙarƙashin filonka. Gobe in za ka tafi ofishin minista don maganan kwangilan nan naka, to ka zura ido, kana tashi da sassafe baka yi komai ba, ka ce komai ba, kar ka ce komai, kar ka yi magana komai, kar ka yi komai, ka zura hannunka a ƙarƙashin filo, ka zaro guda ɗaya daga ciki. Idan ka zaro mai farin zare, to dama ka sani mai farin zaren nan shine mai faman ya amal mai tsala zaratin khairan yara. Saboda haka ka yi maza maza ka yi wanka, ka tafi da ƙarfinka cewa wannan abin zai tabbata. Idan ka zaro mai wanda aka naɗe da baƙin zare, to akwai damuwa, akwai matsala. Faman ya amal mithqala zarratin sharran yara, wannan kar ka tafi a wannan rana sai ka sake yi. Goben ka sake yi ma ka ɗauko shi, kar ka tafi sai ka sake yi. Jibi ma haka, in za ka yi kwana 7 kana zirawa kana ɗauko shi, to kar ka tafi, har yanzu babu, bai yi kyau ba, akwai tarnaƙi. Sai ran da ka saka ka jawo mai farin. Kaga wannan ana so a yi maka tsafi ne da wayo da dabara, kuma a ce maka ai Qur'ani ne. To Allah bai saukar da Qur'ani don tsafi ba, Allah ya saukar da Qur'ani ne don a karanta a yi wa'azi da shi. Wa ma huwa in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Na'am.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Wannan alqur'ani da aka ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zo da shi, sai Allah ya ce liyunzira man kana hayyan. Allah ya bashi alqur'ani ne yayi wa'azi, yayi gargaɗi, yayi fadakarwa. Wa zai ma wa'azi? Wa'azin ya amfane shi? Ai waɗanda Allah ta'ala ya kaddara za su amfana da wa'azi su ne mummune ko? Sai ce to Allah ta'ala ya bashi wannan ƙur'ani don yayi gargaɗi, yayi wa'azi, ya faɗakar man kana hayyan, wanda ya kasance rayayye. Waye ne ya kasance rayayye? Suka ce mummini kenan, shi ke da rayayyar zuciya, shi ke da zuciyar da an ce mata qala Allahu qala Rasulullahi, sai ce sam'an wa ta'atan liqaulillahi wa liqauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shine mummini mai imani, mai rayayyar zuciya, shine da an ce Allah ya ce kaza, sai ce na ji kuma na yi biyayya ga maganar Allah. Manzon Allah ya ce kaza, zai ce na ji kuma na yi biyayya ga maganar manzon Allah. To zuciyan arne ba, to ba zuciya rayayya ba kenan ko? Zuciya mai kyau mai imani shine rayayyar zuciya. To Qur'ani ana wa'azi ne da shi man kana hayyan, sannan kuma wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin. Wannan wa'azin da za a yi wa mai rayayyar zuciya ya amfana, to shi kuma mai matacciyar zuciya kafiri kenan, wanda ya ƙi amfana da wa'azin, ya ƙi karɓan wa'azin, ya zama yana cikin sahun waɗanda Allah ta'ala ce walaƙad zara'ana li jahannama kathiran min aljinni lahum qulubun.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Na'am. Na'am. Allah ce wala qad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Haqiqa mun yi tattale, mun yi tanaji, mun halitta, mun sanya dandazon jama'a na mutane da dandazon jama'a na aljannu. Ma'ana akwai tarin jama'a wanda Allah ya yi su ne don jahannama kawai. Akwai tarin jama'a a jinsin aljannu, Allah ya halitta su ne kawai don wutan jahannama. Irin waɗannan ainihin mutanen da aljannun, Allah ya ce amma har haka man sanya musu zukata. Lahum qulubun, suna da zukata. Shi yasa malamai sai suka ce da Allah ya ce ya yi tattalin, ya tanada, ya halitta, ya aje waɗansu mutane don jahannama kawai, to ya kamata ka san menene siffarsu, menene ɗabi'unsu, menene halayyarsu, don karka yadda ka zama kana da halayya irin nasu, kar ya zama kana da ɗabi'a ko ɗabi'unka zama irin nasu. Domin Allah ba sunansu ya kira ba, ba cewa yi da malam dogo da malam gajere da malam a'a, ko ya ce da malam Garba da malam Tanko na anguwa kaza da ba haka Allah ya faɗa ba. A siffansu Allah ya bayar. To idan ka ba da siffa kuwa, to kar ka zama kana ciki, domin idan ka zama kana ciki, siffan ka siffanta da su, to ka zama su kenan. Sai Allah ta'ala ce irin waɗannan mutanen da ya tanajin su, ya halitta su don jahannama kawai, suna da zukata. Allah bai yi su fankan fayau ba, a cikin ƙirjinsu akwai zuciya. Amma sai dai la yafqahuna biha, ba sa fahimtan gaskiya da waɗannan zukatan, ba sa tunanin alheri da waɗannan zukatan, kuma su aikata alheri. Kullum negative tunani gare su, ko ba gaba ne ba? Kullum tunanin shi, to ya za a yi ran da masallacin nan ya rushe fa, ya za mu an ce maka muna son ya rushe ne, ka yi mana positive tunani, kana mana tunani mummuna, ko ba ka bane ba? Kullum tunaninsa ya za a yi a aukar da sharri wa al'umma. Idan aka zauna za a tattauna, watakila shi sakatare ne na masu safara da mashin nan mai kafa uku, keke napep. Idan aka zauna tattaunawa, shi kai ko ba ku ganin ya kamata mu ƙara kuɗin shi? Kullum ya za a musgunawa jama'a, kullum tunanin shi da shawaransa ya za a musgunawa jama'a. Da ya ga mutane biyu uku sun shiga wani gida sun fito, sai yanzu haka sun je sun yi kaza kaza kenan. Kullum tunanin shi mummunan tunani da aibanta jama'a. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun. Allah ta'ala ya ce suna da idanuwa, amma idanuwan gulu-gulu ne kawai, ba sa iya gano musu alheri su aiki da alheri. Idanun shi ba na buɗe Qur'ani bane a karanta, sai dai na mujallan batsa. Kusa akwai mujallu na batsa ko? A in dai a waya ne, ya kai ƙarfe 1 dare ba ya shiga membarin malamai ba ne. Kun so akwai wani sashe membarin malamai, galibi ana saukewa mutane masu watsa tafsirai, sai ka ji ka gaji, karatuttuka sai ka ji ka gaji. Kullum za ka samu karatu da yawa da yawa da baka da ma lokacin da za ka ji su gaba ɗaya. To shi lokacin shi ba na wannan bane, idanunsa ba na kallon Qur'ani ba, ba na kallon littafin hadisi ya buɗe yana karantawa ba, ko ya je makarantar da ake karantawa ba, na je ya zauna a makaranta ana karanta Riyadu Salihina, ko ana karanta Umdatul Ahkam, ko ana karanta ainihin Risala na Abu Zaid al-Qayrawani. A'a, idanunsa na kallo ne da leƙe-leƙen batsa. Idan waya ya buɗe, zai je shafuka ne na ainihin bala'i wanda shaidan ma shi da kai zai da ce ranka ya daɗe. Lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun, suna da kunnuwa, amma kunnin shi ba ne zai zauna a masallaci ana tafsirin Alqur'ani ba, ba ruwan shi da wannan. Kunnin shi ba na in yana gida da daddare ya kama tashan ainihin Sunna TV ko ya kama Manara TV ya ji yadda malamai ke ainihin yin bayani dalla-dalla a koyar da ya ake alaula a sunnace. Idan za ka yi alaula, za ka sa safa, za ka sa takalmi, ka bashu, ka je ofis, yaya musulunci ta nada maka, me za ka yi? Ba ruwan, bai san wannan ba, kuma bai da kunnen da zai saurara ya ji, ba ruwan shi.
Ya ake sallah, ya ake iƙaman sallah, wani fa bai koyi iƙama ba. Ya ake ruku'i bai iya ba, ya ake sujada bai iya ba, ya za ka yi ka kulla raka'a ɗaya ta zama ta cika bai iya ba. Ya zo ya yi sallah irin da musi'i salatihi ya yi, manzon Allah ya ce mishi koma ka sake sallah saboda baka yi sallar da za a baka lada ba. Kuma har yanzu ana samun irin waɗannan mutane. Kaga mutum da ya kafa goshi da ya ɗago ya sake mayarwa. A wannan zamanin daga karatuttuka nan ko ta ina, ko ba ka son jin karatu sai ka ji. Ka ji a rediyo, ka ji a talabijin, ka ji a ina, ka ji a ina, ka ji a ina. Amma kullun shi ba na jin karatu ba ne, kunnin shi na musu ne. Shugaban ƙasa ya yi kaza, gwamnoni sun yi kaza, ministoci sun yi kaza, wani kuma a za a yi musun ƙwallon ƙafa ne, Arsenal da Manchester.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Allah ya ba mu labarin mutanen nan. Allah ta'ala ce zan turo ayoyina kuma za a samu masu girman kai irin waɗanda duk lokacin da suka ga, wato abu na farko dai ba za su saurari gaskiya su yi aiki da shi ba. Amma idan ana shirme, ana ɓata lokaci, ana abubuwan da ainihin ba zai ƙara maka komai ba a duniyance, ballantana a lahirance, to anan za ka same su. Duk inda suka ga hanya ta gari ta mutanen kirki, ana tafiya makaranta, ana tafiya masallaci, a saurari tafsiri, a saurari karatun alkur'ani, ba su a wajen. To sabilal gayyifa, hanya ta barna, za a je stadium, za a je wane ne, za a je wajen kallon dambe, za a je gidan yan mata, suna nan a wajen. Allah ya kare mu, Allah ya kare mana imanin mu. To Allah ta'ala sai ce waɗancan mutanen ga sunan dai tamkar dabbobi, ula'ika kal an'ami, sai ce balhum adall, yace ga sunan kamar awaki, kamar tumaki, kamar jakuna. Sai Allah ce bari ma dai sun fi dabbobi bata. Me yasa? Dabba an ce ta yi sallah, tunkiyan gidanka an ce ta yi sallah, an ce ta yi alaula, an ce akwai ladan alaula, an ce akwai ladan sallah, sannan an halitta ta don sallah ne. A algobe kiyama tunkiya ba ta shiga aljanna ko za ta shiga wuta? Ba ta da wuta, ba ta da aljanna. Kawai za ce kunu turaba ne, su zama ƙasa kawai, za su zama ƙasa ne. To amma kai da ka san kana da mahalici, ya maka abin da bai ma tunkiya ba, ya maka abin da bai ma jaki ba, ya baka hankali, ya baka tunani, ya baka basira, ya baka hangen nesa, ya baka tunanin da kake iya sarrafa naira 100 ta koma 200, 10,000 ta koma 10,200, ko ta koma 12,000, wata ran a ce 10,000 kan nan sun koma miliyan 10, ko ba haka bane ba? Kuma ka ce kawai ya barka ne ka zauna haka kara zube. Kuma gobe kiyama ya ce maka akwai wuta, akwai aljanna, aljannan nan zaka shige ta in ka bi shi, wutan nan zaka shige ta in ka saba masa. To amma sai ka zauna baka tunani, baka komai, ba ka fi dabba bata ba. Sai Allah ta'ala ce wa ulaika humul ghafiluna, ko ga sunan dai gafalallu rankanannu, ba abin da ya dame su, su ci su sha kama ta kul an'am, su ci su sha su yi jima'i kamar yadda dabbobi ke yi, shikenan ba sauran ba sabon tunani. Ya zai ci yana wajen, yayi haƙilo, yayi rigima, yayi fada, ya zai samu kuɗi. Kuɗin nan me zai sai riga wanda wata rana za ta zama tsumma, zai sai shinkafa da wake da zai dafa ya ci zuwa an jima ya je kashi, ko ba ka bane ba? Zai aure matan da aka yi wasa an jima ta ce me ka taɓa mun? Zai gina gidan da wata rana zai zama kango. Ba Allah ya gaya mana ba jiya, inna nahnu narisul arda wa man alayha wa ilayna yurja'un. Mu za mu gaje kasan da kuma abin da ke kan kasan gaba ɗaya, da kuma wanda ke kan kasan duk mu gaje ku, sannan a dawo da ku gaban mu muka hisabi. Kenan duk abin da ka samu kaji bayan ka gama mallaka za ka zo ka mutu, ɗanka ya mallaka ya mutu, jikanka ya mallaka ya mutu, ya mutu, ya mutu, sai a kai lokacin da kuma ba wanda zai gada, ya zama na Allah. To kai kanka muka koma ga Allah, to sannan kuma Allah ce za maka hisabi da bin diddigi, ya kai ka samu, ya kai ka mallaka, kuma ya ka sarrafa shi.
Shi Allah ta'ala yake gaya mana cewa
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Allah ce fafiru ila Allah, ku ruga ku je ku makale a wajen Allah. Za ka ruga ka je wajen Allah ne ka makale a wajen shi idan ka damu da addininsa, ka damu da karantarwar manzansa, ka damu da kula da abin da ainihin bayinsa, kana da ainihin ƙumban sosa. Allah ya maka alam na sharaha in ji mata, ya maka gyaɗar dogo in ji mata. To ka damu da bayinsa waɗanda kaɗara su samu, ya zama ka mallaki abin duniya su ba su da shi, a ci da ƙyar a sha da ƙyar, maƙwabtanka kana kula da su. Ko ka zauna kana tunanin innama utitu ala ilmin, kawai Allah ya baka ne saboda kawai kana da digiri ko kana da PhD ko kana da masters ko kana aiki a PEF, Petroleum Equalization Fund, ko Allah ya baka aiki a NNPC ko kana aiki a waje kaza, wannan dabaran ka ne, wannan ƙarfin ka ne. Ko kana cikin masu tunanin a wanda bai da komai in aka bashi wani abu amma Allah shi shigi, ai da Allah na so ya samu da ya samu, kamar yadda muka karanta a jiya ko shekaran jiya wace ko. To ka yadda cewa Allah ta'ala ya baka ne ya jarrabe ka, ka yadda zaka gudu ka je ka makale a wajen Allah da Allah ya ce fafiru ila Allah, ku ruga ku gudu ku je wajen Allah ku makale. To zaka ruga ne ka gudu ka je wajen Allah ka makale in kana amfani da tunaninka, kana amfani da basiranka, kana ƙoƙarin yin aiki da abin da annabi ya zo ya karantar da wannan alƙur'ani wanda ba waƙa ba ne, ƙur'ani ne abin karanta kuma mai bayani filla filla, sannan kuma yana wa'azi ne da gargaɗi ga dukkan wani zuciya mai rai, zuciya mai rai ran mu'mini kenan ko. Sannan wa hiqqal qawlu alal kafirin, kafirai da suka yi biris da alƙur'ani, to kuma sai kalmar azaba ta tabbata a kansu sanadiyan an karanta musu ƙur'ani sun yi biris da shi, shi kuma Allah ba zai zalunce su ba. Aljaza'u min jinsil amal kenan. Ƙur'ani wa'azi ga masu rayayyun zukata, masu imani. Narko ya zame masu ainihin mai bala'i. Shi yasa manzo Allah ce ƙur'ani hujja ne a gare ka ko hujja a kanka, ko ba ka ba ne ba? Hujja a gare ka, me yasa kai kaza? Ka ce ba ga Allah ya faɗa ba. Me yasa kai kaza? Ba ga Allah ya ce kaza ba. Ya zo ya same ka ka baje takardun littafai a bakin masallaci, ya ce da Allah malam wancan tafsirin nawa ne? Sai kai banza da shi. Shi malam na maka magana ka ƙyale ni, sai ka ƙyale shi. Yayi yayi ka ki magana. In ya matsa sai ka mai ishara, je ka dawo. Malamai ma suka ce je ka dawon shi ma kayi wani aiki wanda ba son ka yi, saboda ƙyale shi kawai. Idan ya dawo ya ce malam me yasa ɗazu nan, sai ya ji kana magana, ce malam da na ɗauka kai kurma ne ai. Shi ina jin ka. Ya ce to na maka magana ka ƙyale ni. Ya ce Allah ne ya ce in ƙyale ka.
Wa dharul bay.
Ce Allah ya ce ka ƙyale ni, ina magana da kai kana sayayya, kana saye da sayarwa, in zo ina magana da kai ka ƙyale ni, ka ce Allah ya ce ka ƙyale ni, kar ka ma Allah ƙarya. Ta ban ma Allah ƙarya ba.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Na'am. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, masoya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaske. Idan nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, idan aka raraka kiran sallah na ranar juma'a, kiran sallan da liman ke hawa minbari. To a daidai wannan lokacin da liman ya hau minbari, sai Allah ta'ala ce me zanu da sallah min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah. To ku yi gaugawa ku je wajen ambaton Allah. Ma'ana ku je ku saurari hutuba, wa bitali ku saurari sallar juma'a. Wazarul bai, sai Allah ce ku daina dukkan hada-hadar kasuwanci, saye da sayarwa a dakatar da su. Mai saya ya haƙura, mai sayarwa ya haƙura. To ta kila ka ce an ce a daina saye da sayarwa ne, to ƙyale shi da ya ba ya ce a to ai yana neman su yi ciniki ne ai, duka yana cikin hada-hadar kasuwanci ai. Ko manzon Allah ya ce in kai magana mai liman na hutuba faqad lagauta, kai lagau, wanda ya lagau kuma ya ce babu juma'a. Maganan ba wasa ba ne ba wallahi. Ma shigo a masallacin juma'a su yi ta wasa da waya.
Yana ana huɗuba fa wai yana ansa waya. Ana huɗuba a kira shi sai ɗauka. Muna masallaci, muna masallaci.
Ya barar da ita.
Ka barar da juma'anka, kuma dole ka yi. Dole ka yi sallan juma'an kuma ka barar da ita. Shi yasa kana zuwa ko dai ka saka wayan ka kashe wayan gaba ɗaya, ko ka sa a irin flying mode ne ba za ma same ka ba, ko ka saka a silent ɗin da ba zai yi girgiza ba, ba zai vibrating ba. Kawai kuma ka ɗauka wayan ka kifa, saboda ma kar ka ga Alhaji wani na kiranka. Wataƙila ka san kuna da wani alƙawari, wataƙila ka ce wataƙila kuɗin buhun shinkafa za ta fito, ya birgita maka lissafi, ko ba ka ba ne ba? Maimakon hankalinka ya zama yana wajen sallan juma'a gaba ɗaya, yana wajen sauraron hutuban, sai ka ji yanzu hankalinka ya koma ainihin ofishin Alhaji wani. Oh, Alhaji wani ya kira ni. A ranar za ka ce liman ya daɗe.
Na'am.
To kana zuwa ko dai ka saka a silence inda ba zai motsi ba, sannan ka kifa ta inda ba za ka gama kowa kira. Sai an gama sarai an yi sallan juma'a, ka yi azkar ɗinka, kar ka yi saurin zuwa, kana sallama ka yi azkar ɗin na farko farkon wanda ya samu, sannan sai ka buɗe ka gani Alhaji wani ya kira ka, matarka ta kira ka, ƙaninka a London ya kira ka, wane ne wane ne ya kira ka. Yanzu ka kai sallan ka lafiya lau. Qur'ani hujja ce a hannunka na duk abin da za ka yi yana cikin Qur'ani da sunna. Abin da yake wajen Qur'ani da sunna addini ne? Ba addini ba ne ba. Domin wanda ke cikin Qur'ani da sunnan baka gama gama su ko ba, yaushe zaka je ɗebo wanda baya ciki? To kuma Qur'ani sai ya zama hujja a kanka idan an karanta maka, an maka fashin bakinsa, amma kai kunnen uwar shegu, ka ƙi saurara, ka ƙi aiki da shi. To shi yasa da Allah ya ce li yunzira man kana hayyan, wannan Qur'ani zai zama musu hujja, za su zama hujja ne a hannunsu, suna aiki da Qur'ani, suna aiki da karantarwar Qur'ani. Wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin, a tabbatar da ainihin kalman azaba ta tabbata kuma game ga kafirai. Qur'ani ya zama hujja a kansu. Allah ka sa mu dace da alkhairi, Allah ka dafa mana abin da muka karanta daidai, Allah ka sa ya zama alkhairi a gare mu, Allah ka ba mu lada, wanda ya zama kuskure kuma Allah ta Allah ka ga.
Usra zawjiyya
Wai wai wai, yaushe? A sai dai zama sati mai zuwa.
Jibi kamar ba su zuwa aiki ran Monday saboda.
Okay, to shi kenan. Bari gobe sai a yi bayani. Insha Allah. Allah ya samu dace da alkhairi. Ko kana nufin za fara faɗa musu tun yanzu? To, faɗa musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai sanarwa ta lecture da za a yi jibi ranar Litinin a daidai lokacin tafsiri akan abin da ya shafi zamantakewan aure, haƙoƙin wato miji akan matansa da na matarsa akan mata akan mace akan mijinta, da duk abin da ya shafi wannan insha Allahu banda gobe, jibi in Allah ya kai mu, kuma malam shi zai gabatar da wannan lecture insha Allah.
Ƙarin bayani akan abin da alaran ya faɗa. Abu na farko, mun zaɓi wannan maudu'i ne sakamakon yadda tambayoyi ke yawa, ke maimaituwa kullum tsakanin ma'aurata game da ainihin zamantakewan mu gaba ɗaya da iyalanmu. Abu na biyu kuma, mun zaɓe ranar Litinin ɗin nan sakamakon ranar babu aikin gwamnati. Na fata fahimta, tunda babu aikin gwamnati a ranar, watakila waɗanda sukan je aiki ranar zai zama suna nan insha Allah ta'ala. To sai mu zo mu ɗan tattauna a tsakaninmu don wannan lokaci da muke gabatar da tafsiri, sai mu ɗan jinginar da tafsirin a wannan ranar, sai mu yi wa junanmu fashin baƙi dangane da, domin mu musulmai ne, kuma musuluncin nan shine abin da za mu yi ya taimake mu a lahira, ya taimake mu a duniya, ya kuma taimake mu a lahira. Duk wanda ya ce yana musulunci amma kuma a cikin al'amuransa na rayuwa gaba ɗaya zai yi yadda ya ga dama, to bai nema ma kanshi zaman lafiya da Allah ba. Yanzu yanzu muka gama karantawa liyunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu alal kafirin. Shi Qur'ani Allah ya ba manzon Allah ne don yayi wa'azi, yayi gargaɗi da mai rayayyen zuciya, wato mummuni mai imani, wanda yi mai wa'azi da Qur'ani zai karɓa yayi aiki, ba zai sa son zuciya ba.
Sannan kuma kafiri shine wanda yake taurarewa, sai kuma Qur'ani ya zama mace hujja a kansa ta inda kalman azaba za ta tabbata a kan shi. Don haka muka zai mu zo mu dan tattauna, mu dan yi wa junanmu nasiha a kan waɗansu al'amura, abin da yake haƙoƙinmu ne akan iyalanmu mu daɗa faɗa. Galibi mun sani, ina fata mu fahimta, amma wani lokaci ko mantawa muke ko koya muke ko kofin ƙarfi ne, sai gaban abin nan ga abu ka san ba haƙƙin gaba, sai kai ƙoƙarin ya zama naka dole. Ita ma wani lokaci ta san ga abu ba haƙƙinta ba, sai ta yi ƙoƙarin ya zama nata dole, ko ga haƙƙinta sai ta tattaka ta yi ƙoƙarin cewa mai gida mutunci. Muna dai so mu dan tattauna, mu yi wa junanmu nasiha. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am. Da taron mu nan kowa na da buƙatan sana alkhairi a wajen Allah, Allah ya biya mana abin da muke tsoro ko muke gudu, Allah ya magance mana. Marasa lafiyar mu na musulmai a duk inda muke, Allah ta'ala ya ba da lafiya, Allah ta'ala ya samu amfani lafiyar mu, lafiyar mu ta amfane mu. Dukkan hanyoyi na alkhairi Allah ya buɗe su ya danka su ga hannayen mu. Yan uwa, kun ga watan Ramadan na ta tafiya. Kaman jiya jiya ake cewa ana neman jinjirin wata, aka ce mai alfarma sarkin musulmi ya yi bayanin an ga wata. Kafin ya yi bayanin nashi ma tuni kafafen sada zumunta ya cika da cewa Saudiya sun ga wata, ko ba ga ba ne ba? Wannan ya sa mutane da yawa suke ta ganin mu ma za a gani, a hadda cewa Saudiya daban, Najeriya daban. Amma alhamdulillah ka zo a gani, aka fara sannan hankali wai yau 15 kamar da wasa kenan. Daga ranar da aka fara azumi zuwa yau kwanaki 15 sun fita a rayuwanka kenan. Wanda ya rige mishi wata ɗaya ya mutu kenan, sauran shi kwana 15 ya mutu. Wanda a wannan lokaci sauran shi kwana 17 ne ya mutu, yanzu sauran shi kwana 2 ne ya mutu. Ban sani ba, baka sani ba. Fatan mu Allah ya sa mu cika da imani. Wannan wata wata ne mai daraja, wata mai alfarma, wata mai watan alkhairi. Mun faɗa muku cewa manzon Allah ya ce Allah ya turo wani mala'ika yakan ce ya bagi alkhairi aqbil, ya kai mai son alkhairi matso kusa, lokacin ka yayi. Sannan kuma ya ce kai mai son sharri da barna matsa, dena, takaita, yanzu ba lokacin shi ba ne. Saboda haka kar mu manta, mu yi ƙoƙari mu ribaci sauran kwanakin da suka rage. Allah ta'ala ya taimaka mana, ya ba mu ikon yin kyawun ayyuka a waɗannan kwanakin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.